To sahabbai suna da irin sai su ƙi yin wani abu dan a nuna maka abun fa ba dole ba ne. In ka wani bai yi ba, kar ka ɗauka ba kan daidai yake ba. Shi yasa wani ya ce min, "Malam, na kalli magananka da azumi akan zaman hutu a sallah, jilsatul istiraha, ba jalsatu ba." An gane ko? Domin akwai bambanci tsakanin akwai jalsa, akwai jilsa, akwai jilsa. Luga uku ne a Larabci. Wannan zaman hutun da ake, abin da muka saba kiransa shine jalsatul istiraha, amma a Larabci mai kyau shine jilsatul istiraha. Kasra za ka yi, ba fataha ba. Ina fata an gano wannan abin da kyau. Yawwa, abin ne ya shiga bakinmu, ni ma haka na faɗa lokacin tafsiri, sannan mun saba faɗa ne tun ba baka san Larabci ba. Tun ba mu san Larabci ba mun san sunan wannan zaman, haka muka ji, inna wajadna abana ala ummati. Amma a lugga mai kyau wannan jimun din kasra zaka mishi, ka ce jilsatul istiraha. Ma'anan jilsa shine dan zama na dan wani lokaci kaɗan dan a huta, na in seconds, shine jilsa da Larabci. To sai ya ce wa malam, na ji kayan magana akai kuma na ga kana wannan zama a sallah. Sai na ce abin da muke ƙoƙarin korewa abu guda biyu ne. Na farko, ka ɗauka wajibi ne sai an yi wannan zaman. Na biyu, ka ɗauka duk wanda baya yi ma bai fahimci sunna ba. Akwai wani da kiran daga Niger, ya ce ya ji maganan da ne, ce ya rantse da Allah, shi in ya ga baka yi kallon ɗan bidiya ma yake maka. Kun fahimci wannan abin da kyau? Bayan ga su Sayyidina Umar, shi hana ma wannan zaman yake, Sayyidina Ali bin Abi Talib, Sa'ad da waye, manya manyan sahabbai. To sai na ce to abin da muke ƙoƙarin korewa kenan, wannan fahimtar in zafin kan salafiya din suna ga. Akwai wani masallaci da na sallah a wani gari ta can haka, an gane ko? Wallahi masallacin su wajibi ne kai wannan zama. Idan aka ɗago daga sujjada ta biyu, limamin zai kabbara ya zauna, kaga duk masallacin an zauna. To in ka zo ba kokan miƙe, sai a ta kallon ka, ga ɗan bidiya ya zo. To kaga abin da suke su suka zama yan bidiya yanzu. Ba haka aka yi sallah masallaci Annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Kun fahimci wannan abin da kyau? To akwai abin da ba a so a dinga shi diman da'iman. Annabi kan yi shi a hayanan, shi ma haka zaman hutu. Wannan jilsa din Annabi ba a duk sallah yake yin ta ba. Ko da a ƙarshen rayuwar shi da ya fara yin ta, ba a ruwaito kowace sallah sai wannan zaman ba. Sunna ce mustahabbiya, ita ce fahimtar mu, amma cewa wanda bai yi ba kuma ya bidiya, to wannan shi muke korewa. Ina fata an fahimta. Allah sa mu dace. Qala Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya ce, qala Musaddadun, Musaddad ya ce, to sahabbai suna da irin sai su ki yin wani abu dan a nuna maka abun fa ba dole ba ne. In ka wani bai yi ba, kar ka ɗauka ba kan daidai yake ba. Shi yasa wani ya ce min, "Malam, na kalli magananka da azumi akan zaman hutu a sallah, jilsatul istiraha, ba jalsatu ba." An gane ko? Domin akwai bambanci tsakanin akwai jalsa, akwai jilsa, akwai jilsa. Luga uku ne a Larabci. Wannan zaman hutun da ake, abin da muka saba kiransa shine jalsatul istiraha, amma a Larabci mai kyau shine jilsatul istiraha. Kasra za ka yi, ba fataha ba. Ina fata an gano wannan abin da kyau. Yawwa, abin ne ya shiga bakinmu, ni ma haka na faɗa lokacin tafsiri, sannan mun saba faɗa ne tun ba baka san Larabci ba. Tun ba mu san Larabci ba mun san sunan wannan zaman, haka muka ji, inna wajadna abana ala ummati. Amma a lugga mai kyau wannan jimun din kasra zaka mishi, ka ce jilsatul istiraha. Ma'anan jilsa shine dan zama na dan wani lokaci kaɗan dan a huta, na in seconds, shine jilsa da Larabci. To sai ya ce wa malam, na ji kayan magana akai kuma na ga kana wannan zama a sallah. Sai na ce abin da muke ƙoƙarin korewa abu guda biyu ne. Na farko, ka ɗauka wajibi ne sai an yi wannan zaman. Na biyu, ka ɗauka duk wanda baya yi ma bai fahimci sunna ba. Akwai wani da kiran daga Niger, ya ce ya ji maganan da ne, ce ya rantse da Allah, shi in ya ga baka yi kallon ɗan bidiya ma yake maka. Kun fahimci wannan abin da kyau? Bayan ga su Sayyidina Umar, shi hana ma wannan zaman yake, Sayyidina Ali bin Abi Talib, Sa'ad da waye, manya manyan sahabbai. To sai na ce to abin da muke ƙoƙarin korewa kenan, wannan fahimtar in zafin kan salafiya din suna ga. Akwai wani masallaci da na sallah a wani gari ta can haka, An gane ko? Wallahi masallacin su wajibi ne kai wannan zama. Idan aka ɗago daga sujjada ta biyu, limamin zai kabbara ya zauna, kaga duk masallacin an zauna. To in ka zo ba ka miƙe, sai a ta kallon ka, ga ɗan bidiya ya zo. To kaga abin da suke su suka zama yan bidiya yanzu. Ba haka aka yi sallah masallaci annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Kun fahimci wannan abin da kyau? To akwai abin da ba a so a dinga shi diman da'iman. Annabi kan yi shi a hayanan, shi ma haka zaman hutu. Wannan jilsa din annabi ba a duk sallah yake yin ta ba. Ko da a ƙarshen rayuwar shi da ya fara yin ta, ba a ruwaito kowace sallah sai wannan zaman ba. Sunna ce mustahabbiya, ita ce fahimtar mu, amma cewa wanda bai yi ba kuma ya bidiya, to wannan shi muke korewa. Ina fata an fahimta. Allah sa mu dace. Qala Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya ce, qala Musaddadun, Musaddad ya ce, to sahabbai suna da irin sai su ki yin wani abu dan a nuna maka abun fa ba dole ba ne. In ka wani bai yi ba, kar ka ɗauka ba kan daidai yake ba. Shi yasa wani ya ce min, malam, na kalli maganarka da azumi akan zaman hutu a sallah, jilsatul istiraha, ba jalsatu ba. An gane ko? Domin akwai bambanci tsakanin akwai jalsa, akwai jilsa, akwai jilsa. Luga uku ne a larabci. Wannan zaman hutun da ake, abin da muka saba kiransa shine jalsatul istiraha, amma a larabci mai kyau shine jilsatul istiraha. Kasara za ka yi, ba fataha ba. Ina fata an gano wannan abin da kyau. Yawwa, abin ne ya shiga bakinmu. Ni ma haka na faɗa lokacin tafsiri, sannan mun saba faɗa ne tun ba baka san larabci ba. Tun ba mu san larabci ba mun san sunan wannan zaman, haka muka ji, ina wajadna abana ala ummati. Amma a lugga mai kyau wannan jimun din kasra zaka mishi, ka ce jilsatul istiraha. Ma'anan jilsa shine dan zama na dan wani lokaci kaɗan dan a huta, na in seconds, shine jilsa da larabci. To sai ya ce wa malam, na ji kayan magana akai kuma na ga kana wannan zama a sallah. Sai na ce abin da muke ƙoƙarin korewa abu guda biyu ne. Na farko, ka ɗauka wajibi ne sai an yi wannan zaman. Na biyu, ka ɗauka duk wanda baya yi ma bai fahimci sunna ba. Akwai wani da kiran daga Niger, ya ce ya ji maganan da ne, ce ya rantse da Allah, shi in ya ga baka yi kallon ɗan bidiya ma yake maka. Kun fahimci wannan abin da kyau? Bayan ga su Sayyidina Umar, shi hana ma wannan zaman yake, Sayyidina Ali bin Abi Talib, Sa'ad da waye, manya manyan sahabbai. To sai na ce to abin da muke ƙoƙarin korewa kenan, wannan fahimtar in zafin kan salafiya din suna ga akwai wani masallaci da na sallah a wani gari ta can haka, an gane ko? Wallahi masallacin su wajibi ne kai wannan zama. Idan aka ɗago daga sujjada ta biyu, limamin zai kabbara ya zauna, kaga duk masallacin an zauna. To in ka zo ba ka miƙe, sai a ta kallon ka, ga ɗan bidiya ya zo. To kaga abin da suke su suka zama yan bidiya yanzu. Ba haka aka yi sallah masallacin Annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Kun fahimci wannan abin da kyau? To akwai abin da ba a so a dinga shi diman da'iman. Annabi kan yi shi a hayanan, shi ma haka zaman hutu. Wannan jilsa din annabi ba a duk sallah yake yin ta ba. Ko da a ƙarshen rayuwar shi da ya fara yin ta, ba a ruwaito kowace sallah sai wannan zaman ba. Sunna ce mustahabbiya, ita ce fahimtar mu, amma cewa wanda bai yi ba kuma ya bidiya, to wannan shi muke korewa. Ina fata an fahimta. Allah sa mu dace. Qala Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya ce, qala Musaddadun, Musaddad ya ce.